Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Suna na Tijjani Abdullahi Asasi. Akwai wani hoto da wata mata, ba sai na kama sunanta ba, da ta yi tsirara. Don tsirara ne wannan, don ko uwarta da ubanta idan suka kalla sai sun ce wannan abun bai daidai ba. Ko a addinin fulogi ta kalli wannan abun, kasan abun ba daidai ba ne. Akwai wani tsinanne ɗan shegiya, ɗan bakar mace, ɗan ramatin tumaki, haihuwar rana, wanda sai da aka haife shi ya kalli inda ya fito, ya yi wani comment a ƙarƙashin abin da ta rubuta. Ubangiji Allah ya tsine masa albarka. In Allah yadda ba zai gama da duniya lafiya ba. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda ba zai gama da duniya lafiya ba. Albarkacin manzala sai ya ga wulaƙantarsa a duniya kafin ma ya bar duniya. Ɗan tsinanniya, ɗan ramatin tumaki, Allah ya tsine maka da wanda ya turo ka.
Okay.
Salamu alaikum. Sunana Rahama Sadau. Ina yin wannan bidiyon ne saboda in yi magana akan abubuwan da suka faru a kwana ɗaya da kwana 2 da suka wuce. Abu ya taso akan hoton da na saka, kuma abun ba mai daɗi ba ne. Kuma duk wanda ya san ni yake bi na ya san cewa ba zan taɓa yin abin nan har cikin zuciyata ba, ba kuma da niyyar, ban kuma saka wannan hoto da niyyar abin da ya faru ya faru ba. Hasali ma ban ma san ya faru ba sai da aka kira ni aka fara gaya mun cewa ga abin da yake faruwa. Ni musulma ce, iyayena musulmai ne, dangina gaba ɗaya musulmai ne. Ba zan taɓa yin wani abu da zai taɓa musulunci ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutanen, ko kuma in ce mutumin da ya yi wannan furicin a ƙasan hotona, duka idan muna bibiyan abin da yake faruwa a duniya mun san cewa muna cikin wani situation yanzu da ake yakar musulmai. So mutum yana neman wani gaba ne kawai da zai samu ya ci mutuncin musulunci, sai kuma kaddara ta fada a kan hotona. Ni ina ɗaya daga cikin waɗanda suka yi ta yakan abubuwan da ke faruwa a Faransa. Duk wanda yake bina zai gani. Ni ba mahaukaciya ba ne, ba ni da dalilin da zai sa in yi supporting ko kuma in bi wannan abin da wancan ya je rubuta a ƙasan hotona. Amma dai kaddara ya riga riga fata. Duk ma dai abin da ya faru ya faru ne a dalilina. Ina mai ba wa ɗaukacin al'umma haƙuri. Wannan abin ya fi min ciwo fiye da komai, ya fi min ciwo fiye da kowa. Don Allah a yi haƙuri, Allah ya kare. Mu yi haƙuri, mu dinga yi wa juna adalci. Don Allah, na gode. Wannan abu ya fi
Da ubanta idan suka kalla sai sun ce wannan abun bai daidai ba. Ko a addinin fulogi ta kalli wannan abun, kasan abun ba daidai ba ne. Akwai wani tsinanne ɗan shegiya, ɗan bakar mace, ɗan ramatin tumaki, haihuwar rana, wanda sai da aka haife shi ya kalli inda ya fito, ya yi wani comment a ƙarƙashin abin da ta rubuta. Ubangiji Allah ya tsine masa albarka. In Allah yadda ba zai gama da duniya lafiya ba. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda ba zai gama da duniya lafiya ba. Albarkacin manzala sai ya ga wulaƙantarsa a duniya kafin ma ya bar duniya. Ɗan tsinanniya, ɗan ramatin tumaki, Allah ya tsine maka da wanda ya turo ka. Da ubanta idan suka kalla sai sun ce wannan abun bai daidai ba. Ko a addinin fulogi ta kalli wannan abun, kasan abun ba daidai ba ne. Akwai wani tsinanne ɗan shegiya, ɗan bakar mace, ɗan ramatin tumaki, haihuwar rana, wanda sai da aka haife shi ya kalli inda ya fito, ya yi wani comment a ƙarƙashin abin da ta rubuta. Ubangiji Allah ya tsine masa albarka. In Allah yadda ba zai gama da duniya lafiya ba. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda ba zai gama da duniya lafiya ba. Albarkacin manzala sai ya ga wulaƙantarsa a duniya kafin ma ya bar duniya. Ɗan tsinanniya, ɗan ramatin tumaki, Allah ya tsine maka da wanda ya turo ka.
Okay.
Assalamu alaikum. Sunana Rahama Sadau. Ina yin wannan bidiyon ne saboda in yi magana akan abubuwan da suka faru a kwana ɗaya da kwana 2 da suka wuce. Abu ya taso akan hoton da na saka, kuma abun ba mai daɗi ba ne. Kuma duk wanda ya san ni yake bi na ya san cewa ba zan taɓa yin abin nan har cikin zuciyata ba, ba kuma da niyyar, ban kuma saka wannan hoto da niyyar abin da ya faru ya faru ba. Hasali ma ban ma san ya faru ba sai da aka kira ni aka fara gaya min cewa ga abin da yake faruwa. Ni musulma ce, iyayena musulmai ne, dangina gaba ɗaya musulmai ne. Ba zan taɓa yin wani abu da zai taɓa musulunci ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutanen, ko kuma in ce mutumin da ya yi wannan furcin a ƙasan hotona, duka idan muna bibiyan abin da yake faruwa a duniya mun san cewa muna cikin wani situation yanzu da ake yaƙar musulmai. So mutum yana neman wani gaba ne kawai da zai samu ya ci mutuncin musulunci, sai kuma ƙaddara ta faɗa a kan hotona. Ni ina ɗaya daga cikin waɗanda suka yi ta yaƙan abubuwan da ke faruwa a Faransa. Duk wanda yake bina zai gani. Ni ba mahaukaciya ba ne, ba ni da dalilin da zai sa in yi supporting ko kuma in bi wannan abin da wancan ya je rubuta a ƙasan hotona. Amma dai ƙaddara ya riga riga fata. Duk ma dai abin da ya faru ya faru ne a dalilina. Ina mai ba wa ɗaukacin al'umma haƙuri. Wannan abin ya fi min ciwo fiye da komai, ya fi min ciwo fiye da kowa. Don Allah a yi haƙuri, Allah ya kare. Mu yi haƙuri, mu dinga yi wa juna adalci. Don Allah, na gode. Wannan abu ya fi min.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Suna na Tijjani Abdullahi Asasi. Akwai wani hoto da wata mata, ba sai na kama sunanta ba, da ta yi tsirara. Don tsirara ne wannan, don ko uwarta da ubanta idan suka kalla sai sun ce wannan abun bai daidai ba. Ko a addinin fulogi ka kalli wannan abun ka san abun ba daidai ba ne. Akwai wani tsinanne ɗan shegiya, ɗan bakar mace, ɗan ramatin tumaki, haihuwar rana, wanda sai da aka haife shi ya kalli inda ya fito, ya yi wani comment a ƙarƙashin abin da ta rubuta. Ubangiji Allah ya tsine masa albarka. In Allah yadda ba zai gama da duniya lafiya ba. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda ba zai gama da duniya lafiya ba. Albarkacin manzala sai ya ga wulakantarsa a duniya kafin ma ya bar duniya. Dan tsinanniya, dan ramatin tumaki, Allah ya tsine maka da wanda ya turo ka.